Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 21. Saboda haka ni ba za ni wani asibiti ba, Maryam kuma ban shirya ta tafi yau ba. Ya kai lomar tuwo uku kafin ya amsa mata, ba tare da ya dube ta ba. Na sani, ni 'yar ɓarin-ɓarin ce ba na so. Sannan Malam baya son su Maryam su yi nisa da gida. Idan muna son gaba a bamu ita ai dole mu mayar da ita akan kari. Amma dai in ranki bai so hakan ba ki yi haƙuri. Ya kara maganarsa da tausasa murya, don son ya rage wa zuciyarta ɗacin da take ji. Suka yi tsit har suka gama cin abincin Maryam ta nemi wanda zai ƙara. Abdullahi ya amsa zai ƙara. Har Fatima ta yi musu shiru. Sai da Maryam na dab da shiga kicin ta ɗan ɗaga murya. Shi ma ya ƙoshi, ɗan kaɗan za ki zubo masa. Sannan ta bi shi da harara tana cewa ban ga fa dalilin da za ka zo ka cinye min abinci na ba. Alhalin ga naka can. Ya ƙura mata ido tare da wayan kallon cikinta. Don haka ya kasa damuwa da ma'anar kyarar da take yi masa. Har ta fara tsarguwa da salon kallon nasa. Sai da ya ga tsarguwar tata ta yi yawa sannan ya basar yana dariya ya ce, Dama kina cin tuwo? Amma kwanaki can da na yi miki kika ce min ba ki san shi ba. Jiya kin yi tuwo, yau tuwo, menene dalilin? Sai ta juya masa ƙeya kawai har Maryam ta fito. Ya yi mata sannu da ƙoƙari sannan ya ce, Ki shirya mu tafi. Ko ɗaya Fatima ba ta so hakan ba. Dan Maryam na matuƙar ji da ita, tana yi mata hidima tare da tausayawa, ko motsi tai sai ta yi mata sannu. Kuma ga ta da iya girki da hidimar yi mata tuwo kullum ba tare da ta cika da tambaya ba. Sai da Maryam ta shige ɗaki sannan ta ɗaga kai ta ɗan yi masa duban rahama. Idan kai ka ji sauƙi ni na ji ne? In dai don ni ka kawo ta kenan. Ba tare da ya dube ta ba ya amsa, Idan ta zauna ni ne zan kuma kwantawa. Don na ga yanzu ne ma kike kan sharafin kina mayar da ni aljihun baya. Gara ta koma gidansu ni kuma na koma bakin aikina. Idan kin ji ciwo sai ki kimtsa halinki. Kawai sai ta share shi. Ta miƙe zuwa ɗakinta, inda ta yi wa Maryam 19 ta arziki, har da kuɗi 10,000. Suka yi sallama da ciwon rabuwa, ya tafi mayar da ita gida. Da ya ga take-taken Fatima na sanya wa kai damuwa da neman rigima da shi, sai ya watsar da ita. Yana jiran ta karɓi girki don su ji daɗin yin ta su wanye. Ranar da za ta karɓi girki ta samo amsar lissafinta. Zaɓar zubar da cikin kawai tun ma kafin ya fashe ya zame mata matsala ta kowanne ɓangare, wato ta ɓangaren Alhaji da zai san ta ci amanarsa, da kuma ta ɓangaren Abdullahi da zai iya yi mata karan tsayen zubar da cikin, ko kuma shi da danginsa da za su hau ta yamaɗiɗi ta samu ciki. Cikin shirin fita ya shigar mata sanye da fararen kaya, kasancewar Juma'a ce ya same ta zaune a falo, cikin alamun tunani, amma tana ganinsa sai ta ɗaura fuska. Shi ma sai ya dake ya ɗan ɓata fuska ya ce, Me zan yi miki na karin kumallo? Ta ɗan biyo shi da kallo tana so ta fassara yanayinsa. Sai ya bar mata wajen kawai ya shige ɗakin barcinta, har da turo ƙofa ya dinga nazarin ɗakin, kamar shi zai tabbatar masa da sakamakon gwajin da ta yi wa kanta. Cikin kasala ya haƙura ya hau gyara mata gadon, ya gyara ɗakin tsaf sannan ya buɗe banɗaki shi ma ya bi shi da kallo. Har idonsa ya faɗa kan dustbin ya hango tsinkayen nan. Ganin su guda biyu ma ya fara ba shi tabbas ɗin ya yi nasara. Ya haɗiye dukkan murnarsa ya fito falon. Ya same ta har yanzu tana wajen da take. Ya gimtse fuska ya hau gyara falon, har sai da ya kammala sannan ya kuma duban ta. Har yanzu baki yanke shawarar abin da kike son ci ba? Ta ƙara ɗaura fuska. Ta ce kawai ka dafa min ragowar tuwon nan. Bai tanka ba ya wuce kicin ɗin kawai ta bi shi da kallo. Ran tana ƙara yi mata ɗaci. Tana son tilasta wa kanta ganin baƙinsa fiye da yanzu, amma da ta dube shi sai abin da ke cikinta ya faɗo mata a rai. Da alama zumuntarsa da abin cikin nata ke mata iyaka da kaiwa matakin ƙarshe a ƙiyayyarsa. Kamar ya san hakan ya ƙi yi mata shishshigi. Har ya gama hidimarta ya fice. Ƙarfe 11 daidai ta shirya ta baza hijabi, ta kullo ƙofarta. Bata damu da ta yi wa kowa sallama ba. Ba don suna tsakar gidan ba sun dai gaisa da Hindatu. Har ta ce mata a dawo lafiya. Ta ɗauki shatar a daidaita sahu zuwa asibitinta, inda ta dakatar da shi ta shige. Dakta na jin cewa ita ce sai da ya ji alamun tsoro da fargaba a ransa, saboda tausayin Abdullahi wanda ya ƙwallafa rai akan samun ɗan kai. Ya sallami PT da ke gabansa ya share waɗanda ke kan layi. Ya ce ta shigo.
Suka gaisa a gajarce kamar yacce suka saba. Shi yana juya kujera yana kallon ta a natse tare da nazarin cikin dukan zuciya. Ita kuma ta yi kicin-kicin tana bin ofis ɗin da kallo kamar wanda ya canza mata. Abin mamaki, yanzu Abdullahi ya yi min waya kuma bai sanar min cewa kina hanya ba. Ta yi saurin dubansa kamar a rikice. Amma sai muryarta ta haɗiye rikitarta ta ce, ya yi maka waya a kan me? Sai da ya ja fasali sannan ya canza gaskiyarsa amsar da ya kamata ya bata. Ya tambaye ni izinin zuwan ku game da matsalolinki. Ya sanar min ba ki da ƙoshin lafiya. Ta yi shiru tana janye kai a hankali, ta jima kafin ta tanka. Sannan ta nisa. Sai ga shi na kawo kaina. Sai dai kuma babu hannunsa ko yawunsa a ciki. Ni ce kawai da na ga lafiyar za ta halaka ni nake son karya azumin. Ya ci gaba da kallonta kawai da alamar tambaya. Har ta gaji da shan ƙamshinta ta fasa, ciki ne da ni. Amma ina so ka fitar min da shi don ba ni da buƙatarsa. Sai dai ba na so Abdul ya san da labarin. Kallon da yake mata ba za ta iya fassara abin da zuciyarsa ke rayawa ba. Amma zuciyar tasa ta raya manyan abubuwa. Ta ga kuma girman ta'addancin Fatima da zaluncinta, wadda bata san kowa ba sai kanta. Mai ya zafi da take son mayar da zuciyar mutum mai kirki kamar Abdullahi daidai da baƙin tukunya? Da tambayar da amsar sai ya haɗa su ya haɗiye, ya kuma ɓoye abin da ke zuciyarsa. Cikin sakewa ya ce, ayya, me yayi zafi? Ni kuma gani nake kowanne rintsi kika shiga Hajiya, barin cikin sai ya fi zubar da shi alkhairi. Ta kyaɓa baki ta ce, ban zo maka da tarihina don ka yi min gyara ko ka shawarce ni ba. In wannan ne sai in nemi malamin falsala. Na zo maka ne akan aikinka wanda a kansa kake zaune a wannan kujerar. Ya jima yana wasa da biro cikin kaɗa kai sannan ya sauke numfashi ya ce, wanne nau'in za mu yi? Cikin farin ciki ta ce, mai sauƙi dai yadda wani ba zai fahimci halin da nake ciki ba. Ya kuma jan fasali sannan ya ce, wata nawa ne? Har sauri take ta ce 3. Nan ma ya jima yana juya al'amuran cikin ransa. Sannan ya janyo takarda ya fara rubuce-rubucensa. Kana ya ɗaga kai ya dube ta. Idan haka ne ba ma buƙatar gaggawa kenan, sai mu yi komai cikin dabara. Ki yi hankali a kwance. Yanzu za ki karɓi allura da magunguna, mu jira sati 2 sannan ki dawo mu ɗora, kin gane? Ta kaɗa kai zuciyarta ɗaya. Ya shirya mata fayil sannan ya yi kiran nurse ɗin da za ta je da ita. Bayan allura har jininta aka ɗauka. Da ta nemi ba'asi sai nurse ɗin ta ce mata za a yi wani gwajin ne. Sai 12:30 ta fito asibitin, a gurguje ta shige a daidaita sahu ya ja suka tafi. Da yake Juma'a ce, yana tashi aiki biyun nan sai ya wuce gida. Sai da ya yi duba ya ƙara bincikawa amma bai ganta ba. Ya fito ya zagaya baya sai su Hindatu. Ya koma yana mai tsoro da tashin hankali. Kar fa Fatima ta je ta zubar masa da ciki. Dan dai ya tabbatar ɗin sai ya kuma zagayawa baya. Hankali a tashe ya ce, Hindatu, Fatima fita ta yi ne? Cikin shariya ta ce, i, bata daɗe da fita ba ka shigo. Ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a hankali. Fuskar na ƙara bayyana damuwa da hasashen inda ta tafi. A rikice ya kuma duban Hindatu. Dama ta taɓa fita? Makira Sadiya ta yi saurin amsawa, i mana. Hindatu kuma ta girgiza kai. Gaskiya ni ban taɓa ganin ranar da ta fita ba, idan dai ba tare kuka fita ba. Ya kwafa da rangaji ya juya. Bayan tafiyarsa Hindatu ta dubi Sadiya ta ce, me yasa za ki yi mata ƙarya Sadiya? Ta yi tsaki ta ce, to me amfaninta? Da kin bar ni har da sharri sai na yi mata wallahi. Hindatu ta girgiza kai ta ce, kin manta ɗan saƙo ne sharri? Idan ka yi shi ba ka buƙatar rufe ƙofa, don zai dawo maka da amsa. Ba na tsammani makirci zai yi tasiri a lamarin mutanen nan, wanda ya wuce addu'a. Kina tsammanin duk taɓarar da take yi bai ji haushinta ba sai fitarta ba tare da izininsa ba? Gosulo ya haɗe wasu Fatima. Bata sami isa gida ba sai ɗaya da kusan rabi. Lokacin Abdullahi ya haƙura da lissafinsa ya fita za shi masallaci, sai suka yi kacibis a tsakar gida. Ya babbake hanyar da za ta wuce ransa ɓace. Tsoro ya bayyana ƙarara a idonta, don haka ta yi saurin kawar da kai daga kallon ƙwayar idonsa. Ya daka mata tsawa ya ce, daga ina kike? Ta ɗan ja da baya don rage tazarar da ke tsakaninsu. Bakinta na rawa ta amsa masa, ina ka aike ni? Kafin ma ta dire ya kawo mata mari wanda hucinsa ne ya samu fuskarta saboda saurin ja da baya da ta yi, haɗi da dafa kunci. Ta bar shi da marin iska. Abin ya ba ta mamaki tare da ɗaure mata kai. Ta dube shi ta ce, Abdul, ina tsammanin ka kai martabar da za ka ɗaga hannunka da sunan ka yi duka a jikina?
Ya cije leɓe yana bin gidan da kallo sannan ya tuna akwai 'yan sa ido. Kawai sai ya finciki hannunta ya ja ta ɗakinsa yana riƙe da hannunta. Tana yunƙurin ƙwacewa ya sa makulli ya buɗe ɗakin. Ya ja ta ciki sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Lokaci ɗaya kuma ya ture ta gefe kamar dama cizonsa take. Sai da ta yi namijin ƙoƙari sannan ta samu tsayawa da ƙafarta tana bin sa da kallo. Cikin tashin hankali iri-iri. Ya murza hannu yana kallon ta da fuskar gargaɗi. Da a ce akwai abin da ya fi duka ƙasƙanci, na rantse da na yi miki shi a yau. Na tabbatar kuma ba za a zarge ni ba, don na ƙasƙantar da wanda ya ƙasƙantar da kansa. Ta tare shi da shaƙaƙƙiyar murya. Na yarda ni na ƙasƙantar da kaina na aure ka. Sai dai kar ka shiga ɗimuwa, wannan bai ishe ka damar da za ka hana ni fita ba, kuma ba zai ba ka damar da za ka daki fatar jikina ka zauna lafiya ba. Ya naushi hannunsa yana takawa a hankali, ba tare da ya juyo ya dube ta ba da kakkausar murya ya ce, Na rantse miki duk ranar da kika kuma sanya ƙafa kika bar gidan nan sai na yi miki abin da za ki gamsu. Sai kake fara ƙasƙantar da kanka kafin a ƙasƙantar da kai. Kawai ki riƙe a ranki duk haƙurina da kawaicina ba zai taɓa shafar dokata ba. Kulle ƙafarki ba tare da izinina ba ki ba ni amsar ina inda na aike ki. An faɗa miki ni Alhaji ne? Sai kawai ta saki baki tana kallonsa. Bai ja maganar ba ya nufi ƙofa ya fice bayan ya dubi agogo. Tana layin ta biyo bayansa, ya fice abinsa. Ita kuma ta buɗe ɗakinta ta shige cikin hawaye da takaicin yadda Abdullahi ya samu damarta. Babu abin da ya mata ciwo irin kalaman da ya faɗa mata. Ko an faɗa miki ni Alhaji ne? Ta wuni da takaici da baƙin ciki 10 da 20. Ga na cikin jikinta ga na mai cikin. Hagun wani damar wani. Ita kuma Sa'adiya ta wuni da farin ciki da rabauta da irinsa tun ranar da aka kawo ta matsayin amarya. A yau ta tabbatar duk ma wata rawar ƙafa da Abu Turab yake a kan Fatima ta bogi ce, don duk tsaurin idon da yake mata kirari bai taɓa gwada ɗora hannunsa a kan fatarta ba. Duk wani kisimme-kisimme da Sa'adiya ta san zai shugabantar da ita a zuciyar Abu Turab, a yau ta yi shi, ciki har da ɗaukar shawarar kisisina da ƙawaye suka daɗe suna bata, tana watsarwa. Ta yi kwalliya ta kai kala uku, tana baza idon ganin shigowarsa, don ta je ta fanshe nata girkin da yake kai wa Fatima, idan hargitsi ya haɗo su. To bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, kuma abin da ya kusan buga numfashin Sa'adiya kai tsaye ɗakin Fatima ya shige. Ta dinga bulala turare tana safa da marwa a tsakar ɗakinta, kawai sai ta jefar da kwalbar ta tunkari ɗakin Fatima. Ya samu fuskar Fatima a koɗe saboda tsabar kuka, sai duk jikinsa ya ƙara sanyi. Ya dinga nacin kallonta yana aika mata saƙon ban haƙuri da ido. Amma ta ƙi yarda ta dube shi sai faman cika take tana batsewa. Ya ajiye jaka ya isa gabanta. Ya durƙushe ya kamo hannuwanta ya riƙe da sassauci a sauti. A maƙogwaro ya ce, ki yi haƙuri Fatima kin ji, ki yi min uzuri akan yadda na rufe ido na yi miki ba daidai ba. Haka Allah ya yi ni, so ko wani ƙyalli baya rufe min ido na kauce wa ra'ayina, wanda ba na ƙirƙirarsa a kan son zuciya. Ko babu wata a ƙasa ba zan iya barin ki fita sasakai ba, saboda kina da sura mai hatsari. Bari na samu na ɗan ƙaro ne kawai a cikin rayuwarki. Allah ne dai ya sa shugabancinki a hannuna yake, amma na sani ke ma kin tabbatar min ni ba komai ba ne a cikin rayuwarki. Sai dai na yi mamaki da na ji wani matsanancin kishi wanda ban taɓa tsammanin an halittar wa wani bil'adama irinsa ba lokacin da na zo na tarar baki cikin gidan nan. Duk kuwa da na san ni ba wata daraja nake da ita ba a wajenki. Ya dinga ƙoƙarin kallon fushin fuskarta, idanuwanta na ga talabijin, ya kai yatsanta bakinsa ya gatsa a hankali. Sannan ya hura yana son su haɗa ido, amma ta ƙi. Ya tausasa murya ya ce, kin janyo abin da maƙota suka ji tsakaninmu ko Fatima? Yanzu abin da ya fi damuna kenan. Wato samun ƙofar da za a ci gaba a cikin son da nake yi miki. Ƙila ke ma ki ji hakan a ranki. Amma kamar yadda na faɗa miki laifinki irin wannan ba zan iya haɗiyewa ba. Don Allah kar ki kuma, kin ji? Ina kika je? Ina fatan ba wajen Alhaji kika je ba. Ta tamke gira rai a ɓace ta juyo ta dube shi. Bakinta ya dinga motsi don canke-canken abin da za ta ce masa. A ƙarshe ta samu kalmar ta fito da ƙyar. Dama mun yi da kai za ka yanke dangantakar da ke tsakanina da shi ne? To ko wajen nasa na je ɓata wa kai lokaci ne ka nuna damuwa a kai. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake yi ya hana shi ci gaba.